Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duk da hawa kujerar naƙi da al'ummar arewacin wannan ƙasa suka yi dangane da sabunta dokar harajin BAT da shugaba Tinubu ya zo da ita. Alamu na nuni da cewa dokar na dab da tabbata a biyo bayan tsallake karatu na biyu da ta yi a gaban majalisa. A hannu guda kuma hukumar rarraba wutar lantarki ta TUC ta tabbatar da cewa gyaran turakun wutar da ɓata gari suka lalata za su laƙume zunzurutun kuɗaɗen da suka doshi naira biliyan 8.8. A daidai lokacin da talakawa ke ci gaba da yin kukan tsadar rayuwar kayan masarufin da za su saka a bakin salati, lamarin da ya jefa su cikin halin ni kuka kai tagumi. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Suru ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Al'ummar arewacin wannan ƙasa sun kaɗa jin labarin tsallake karatu na biyu da ƙudurin sauya fasalin harajin BAT da 'yan majalisa suka yi a yau. Idan dai za ku iya tunawa tun a baya, gamayyar sarakuna da gwamnonin arewa har ma da wasu daga cikin ɗaiɗaikun ƙungiyoyin da ke rajin kare yankin sun yi wani taro a kan wannan lamari, wanda a ƙarshe suka bayyana matsayarsu ta hawa kujerar naƙi tare da yin fatali da wancan ƙuduri, saboda a cewar su abin da ya ƙunsa na da matuƙar illa ga tattalin arzikin arewar. Sai dai da yawa wasu daga cikin al'ummar yankin na mamakin cewa duk da irin rinjayen da 'yan majalisar arewa suke da shi a majalisun biyu da kuma a sanin da suka yi waɗanda suke wakilta ba su yi na'am da waccan doka ba. Amma abin mamaki an rasa ta yadda aka yi ƙudurin ya wuce ta gaban su ba tare da sun dakatar da shi ba. Ko da yake kafin tsallake karatu na biyu da dokar ta yi, an jiyo ɗan majalisar da ke wakiltar jihar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, a zaman da majalisar ta yi ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar Sanata Barau Jibrin Maliya, na bayyana cewa ƙudurin haraji abu ne mai matuƙar muhimmancin da bai kamata a yi gaggawa a kansa ba. Kasancewar duk abin da muka yi 'yan Najeriya suna kallon mu, har ma ya soki buƙatar Sanata Bamidele na buƙatar gayyato hukumar haraji ta ƙasa da kuma hukumar kula da basussuka ta ƙasa DMO zuwa majalisar, wanda ya ce hakan ya saɓa wa doka. Haka shi ma Sanata Abdul Ningi daga jihar Bauchi da ke da irin wancan ra'ayi ya ƙara da cewa kamata yi a ce an haɗa hukumomin da kwamitin haraji na majalisar, ba wai a shigo da su cikin majalisar ba. Da yake mai faruwa ta riga ta faru dangane da wancan batu, Teburin Gauta bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen tuntuɓar sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, domin jin a matsayin su na wakilan Arewa ko akwai wani mataki da za su ɗauka akan wannan doka.
Yan arewa mun haɗa mun ɗauki ƙwararrun masana kan harkar haraji, sannan kuma mun tsaya an yadda akan cewa za a yi public hearing shi bill ɗin, za a gayyaci jama'a a baje musu su ba da ra'ayinsu, da sarakuna da ƙungiyoyin duk wani ɓangare da ƙungiyar gwamnoni da su duk masu ilimin mu da duk wanda yake ganin yana da magana a kai. Za a zo a yi public hearing, za a zo su zo ga mu ga su ga kwamiti ɗin ga kadin harajin, baje shi su ce to kaza ba mai da shi ba, kaza ba mai da shi ba, kaza mun yarda da shi, kaza ba mai yarda da shi ba. A tace shi, abin da aka tace to kuma shi aka mana a Senate ya mu duba mu kuma sai mu passing ɗinsa. Kuma already mun tattauna ma akan mu akwai area da ba mu yarda da su ba, kuma kowa ya yarda akan ba za mu yarda da su ba. Kamar yanzu misali bankunan mu, alhazan mu suna kai kuɗi banki, kuma kowanne ana aiki ana ɗaukan abubuwan da suke faruwa. To in aka ɗau VAT ɗin nan da zartar kuɗin VAT ɗin ake sai a kai headquarter bankin a Lagos, amma yanzu ba mu yarda ba. Duk abin da aka karɓa za a ware a ba Kano kuɗin VAT ɗin nan, ba za a ƙara kaiwa Lagos ba. Abin da aka suka tara a Lagos su riƙe, abin da aka tara a Kaduna a bawa Kaduna, abin da aka tara a Enugu a bawa Enugu. Ba kamar da in an tara duk gaba ɗaya sai a kai musu ba. Ko waya miliyan nawa ce mutum ne suke da su a Kano suka waya akwai VAT. Da in aka tattara harajin VAT din sai a kai Lagos, saboda a can headquarter MTN take. To amma yanzu ba ta yiwu ba, mu yadda da wannan ba. Duk VAT din da aka tara Kano na Kano ne, gwamnatin Kano za a baiwa. Sannan sai maganar derivation ɗin nan da aka ce kashi 30, to wannan mu ba mu yadda da shi ba, ba gana ce ma ta constitution. Wannan abinda constitution ya ce kashi 13, 30% aka sai a constitution. Don haka ba za mu yadda a canja shi kuma kashi 30 ba, sai dai an gyara constitution.
Sanatan da ke wakiltar Kano ta Tsakiya, Rufa'i Sani Hanga kenan. Wataƙila irin wannan ƙoƙarin da Sanata Hangan ya ce yana yi na tsayawa al'ummarsa da sa Rabi Eme ya kasai ya shigo da godiya a gare shi bisa hirmintawa harkar ilimi da yake yi.
Godewa Sanata Rufa'i Sani Hanga. A wannan sati akwai gini da aka yi a makaranta a ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda aka gina ajujuwa guda uku a banɗakuna, an yi handing over da wannan makaranta. Sannan akwai makaranta ita ma da aka gina disem a mazaɓar Gezawa, wacce ita ma an yi ajujuwa guda uku da waɗannan banɗakuna, shi ma an yi handing over Da wannan makaranta. Wannan ta sa na garzayo domin in gode wa shi Sanata Rufa'i Sani Hanga, saboda abubuwa ne da yake yi na 'ya'yan talakawa, na 'ya'yan talakawa za su amfana. Sannan ga motion da ya kawo wanda za a zo a gina jami'a a ƙaramar hukumar Kura, wanda jami'a ce ta agric, wanda idan aka yi wannan jami'a na tabbata ba ƙananan hukumomin Kano Central ba, ba jihar Kano kaɗai ba, gaba ɗaya arewacin Najeriya za su amfana da wannan makaranta. Yasa wannan motion da Sanata Rufa'i Sani Hanga ya kai ya yi daidai da bukatun al'umma, kuma al'umma suka ce a gode masa tunda an zo gabar da ake maganar zuwa a yi wannan jami'a.
Ganin cewa wannan aiki dama aikinsa ne, kuma wanda ya alƙawarin cewa zai yi, dan yayi kuma menene na gode masa.
Sanata ne wanda an yi empowerment kuma an sama wa matasa aikin yi, sannan gashi ana taimakawa mutane wajen ilimi da wajen harkar lafiya da harkar aure da sauran abubuwa. Wannan abin yake ba wa al'umma sha'awa kuma suke yabansa.
Da yake muna batu ne dangane da abin da ya shafi dattawan, shi ma wakilin mutanen Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, na ci gaba da shan yabo bisa irin ayyukan da yake yi wa al'ummarsa. Har ma anan muka je Honorable Shehu Isa Direba na bayyana irin alfanun baiwa kawun kwamitin harkar mai, wanda a cewarsa daga fara aikin da ya yi har an fara gani a ƙasa.
Ko ba komai dai, a iya yanzu an fahimci alfanu na bawa mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kwamitin kula da man fetur a majalisar dattawa na ƙasa, domin ƙwazansa da hikima da basira da ilimi da wayewarsa ta sa yau Allah cikin ikonsa refinery ta Port ta fara aiki, kuma in Allah ya so ya yarda ɗan Najeriya sai ya dara, domin na tabbata cewa tun daga ranar da aka ambata sunansa, al'ummar da suka san shi sun san cewa an ba goga wanda ya san hanya wurin da ya dace, kuma an tabbatar da cewa zai yi abin da ya dace. Kuma tun ba a je ko ina ba, gashi Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba an fara gano ta. Al'umma muna roƙon su ci gaba da yi masa addu'a da kuma ƙara masa ƙwarin gwiwa, ganin cewa Allah ya sa ya fito da fikira da basira wacce Allah ya bashi domin ya ga cewa talakan Najeriya ya samu waraka akan harkar man fetur.
Ba wai iyakacin Honorable Shehu Isa Direba ke ganin ƙoƙarin Sanata Kawun ba, domin kuwa shi ma Isiyaku Autan Kawu cewa yake dole a ce san barka da irin ƙoƙarin da wakilin nasu yake yi musu.
Mu a madadin mu mutanen Kano ta Kudu da iyayenmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da abokan arzikinmu da matanmu, muna godewa Distinguished Sanata Kawu Sumaila irin fafutukar da ya yi, ije ilalumo mana project wanda za a yi mana gyaran ruwa na Tiga da Kafin Ciri da Kusalla na kimanin naira biliyan 95. Sannan za a yi mana rijiyoyi kimanin 10,000, sannan za a kawo injinan ban ruwa 10,000, za a raba wa mutanen ƙananan hukumomin Kano ta Kudu, local government 16. Jinjinawa Distinguished Sanata Kawu Sumaila, musamman irin wannan fafutuka da yake yi wa Kano ta Kudu, domin Kano ta Kudu tun da aka ƙirƙiri jihar Kano ba a taɓa samun sanatan da ya kawo wa al'ummar kudancin Kano ci gaba ba kamar Distinguished Sanata Kawu Sumaila. Mu mutanen karkara manoma za mu samu tagomashin da za mu ci gaba da noma, ko iya wannan kaɗai ya isa mu riƙe jihar Kano, kai Najeriya ma gabaki ɗayanta za mu iya yin noman rani mu ciyar da ita gaba. Wannan shekara ɗayan da Kawu ya akan sanata ya fi shekara 16 da wancan mutumin ya zo ya yi. Da an mayar da mu baya, amma yanzu ina so in tabbatar da mutanen Kano ta Kudu cewa kun samu wakili jarumi wanda zai ci gaba da kawo mana ayyukan alkhairi. Don haka ba ma da na sanin tura Kawu Sumaila wannan wakilci da ya yi.
Rufe bakin Isiyaku Autan Kawu ke da wuya, su ma al'ummar Fulani da ke Kano ta Kudu, ta bakin Isa Iware, ya ba wa ƙoƙarin kawun suke yi na kawo musu aikin gyaran dama-damai da suka ce kamar dan su ya kawo wannan aiki.
Mi wari mi yetta o neɗɗo dottijo Honorable Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila OFR, kugal ngal mo waddi fombina Kano, kugal ngal meeɗa wadduki ira maygal daga waɗi Kano. Wari yasantomin gurle amin e dow ceede biliyan 95. Pat daga waɗi Kano meeɗa wadduki wongal kugal ñamowal ɗe ceede. Wala ko min mbiyata on dottijo, sai min mbiya Allah sakanomo e alkhairi, Allah ardanomo yeeso. Na zo ne don in gode wa wannan dottijan arziki, sanatan Kano ta Kudu. Wannan aiki da ya kawo na naira biliyan 95 da za a faɗaɗa da madamanmu na Kano ta Kudu domin a ci gaba da noman rani. To mu a ganin mu Fulanin Kano ta Kudu mu aka yi wa wannan aiki. Domin da muna korar shanu muna tafiya kudu don mu nema musu gunda za su ci abinci. To ko shakka babu an kawo mana abinci gida, za a zo a yi noman rani, shanu.
Mu a cire masara mu sayi ganyen mu ba shanunmu, a cire tumatir mu sayi ganyen mu ba shanunmu, su ci su ƙoshi su haihu, mu sha nono kuma su hayayyafa. Ko shakka babu, mu a ganin mu mu aka wannan aiki, mu makiyayan Kano ta Kudu. Allah ya saka da alkhairi. Bayan haka an tabbatar mana za a zo kuma a yi wuraren da wannan ruwan da za a ja ba zai kai ba, to za a zo a yi rijiyoyi 10,000, za a sa bohol da inji duk a bayar kyauta, wanda nan ma a fara noman ranin. To kaga mu ta nan gaskiya sai mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Zaman da ya yi a shekara ɗaya to ya fi shekara 20 baya, ko shakka babu, domin a jihar Kano ba taɓa kawo aiki da zai ci wannan kuɗi na biliyan 90 ba, ko shakka babu. Allah ya saka da alkhairi.
A daidai lokacin da Isa Iware daga Kano ta Kudu ke yaba wa Sanata Kawu Sumaila, su ma al'ummar Kano ta Arewa sun ce ba za a bar su a baya ba wajen yaba wa aikin da sanatan su Barau Jibrin Male yake yi, kamar yadda Salisu Dan Batirawa Kawaji ke lissafa irin ayyukan ɗaya bayan ɗaya.
A madadin talakawan jihar Kano da 'yan APC, muna gode mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya bisa mashina da ka ɗauko guda 1000 ka ba wa 'yan sandan Kano ta Arewa don tsaro inganta. Nan da kwana kaɗan ne wa 'yan jihar Kano albishir, za a ɗauko matasa 'yan Kano ta Arewa mutum 1000, za a ba su kekuna don su riƙa zuwa makaranta, ilimin su inganta. Ga magana yara matasa da za a ɗauko a ba su kwamfuta 1000 don samu nagartaccen ilimi 'yan Kano ta Arewa. Magana ake ta za a tsallako Kano ta tsakiya da Kano ta Kudu, nan ma da Kano ta Arewan akwai university ɗinmu dukanta ne muku albishir, akwai scholarship da mai girma Sanata Barau zai bayar. Kuma magana ake ta akwai biyu ce, haka nan ma za a bi duk mutumin ɗan jihar Kano, haka za a ba da naira 50,000 50,000 scholarship. Allah ya saka maka da alkhairi, Sanata Barau Jibrin Maliya. Ga maganar yara da aka tura university ta Dutsen Ma don su samu nagartaccen ilimi, banda yara da aka tura ƙasashen waje samu ilimi nagartacce. Magana fa ake ta ɗan talaka ya zama gwamna ko ya zama ɗan majalisar jiha ko ya zama ɗan majalisar tarayya ko ya zama sanata, shine burin Barau Jibrin Maliya. Kaga sawun da ya ɗauke kafa nan yake so ɗan talaka ya sa kafarsa. Wannan fa magana ake ta Barau kafi gwamnan jihar Kano, Barau talaka ne a gaban ka. Ba a tura yara 1001 mu samu ko mutum 500 ba a tura ba, saboda iya kitimurmura ta wannan gwamnatin. To abin da Barau Jibrin Maliya yake a jihar Kano, wannan gwamnatin in an hana Abba da Kwankwaso ba za su iya ba, domin shi Barau talaka ne a gabansa, Abba Kabiru Yusuf Kwankwaso ne a gabansa.
Da kalaman na Salisu Dan Batirawa ne shi kuma Sale Kala Kawo ya shigo da wata shawara ga gwamnatin jihar Kano akan hukumar nan takarma kan batun ramukan da suka dabaibaye titunan jihar Kano, wanda a kullum suke yin barazana ga lafiyar al'umma.
Mai girma DMD, ya kamata ku ɗauko tsohon littafin da wannan ma'aikata take da shi na tarihi, ku karkaɗe, ku dubi irin abubuwan da gwamnatin mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi wa al'umma, musamman lokacin da Injiniya Idris Wada Sale ya riƙe wannan ma'aikata. Injiniya Idris Wada Sale ya je tirenin London, ya je Kenya, ya je Tanzania, ya je wurare da yawa ya yi tirenin, sannan da ya dawo ya kafa kwamiti ya yi tirenin ɗin ma'aikata wanda ya aiki da su, wadda a zaton da muke da kuka zo wa'annan ma'aikatan ba ku ci gaba da amfani da su ba, kila ko dai kun sauya musu gurin aiki ko kuma ma wasu kila sun bar ma'aikatar. To ku kirawo su ku zo su ba ku shawarwarin irin yanda aka yi, domin a lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Injiniya Idris Wada Sale na jagorantar wannan ma'aikatar, babu ranar da ake kwakula rami a ranar ba a aikace shi a wannan ranar ba. In ma aiki yayi dare zuwa washe gari za a gama. Amma yanzu a ce ma'aikata na iya tona rami ta bar shi tsawon wata ɗaya ko fiye da wannan lokacin, ina ganin wannan akwai rashin kwarewa a irin wannan abubuwa. So saboda haka ku yi amfani da wannan damar. Durƙusawa wada ba gajiya bane, neman sani don ciyar da al'umma gaba ko yin amfani da wani abu da mutum ya yi don mutane su samu sauƙi ko kuma a yi nasara ba laifi ba ne. Amma gillin wannan gwamnatin, abin da muke zato ya kai matsayin da yanzu ba sa sauraron mutane gurin yin abubuwa. Duk abin da mutum ya yi na kirki ba a ɗauka a yi amfani da shi saboda kamar ƙiyayya ko kuma siyasa ce ko kuma wani abu shi ya kawo ake irin wannan. So da haka ku yi amfani da wannan damar, ku jawo waɗannan ma'aikata, ku yi amfani da su domin an tirenantar da su kuma sun tirenantu, sannan kuma za su yi wa gwamnatin abin da ya kamata domin gwamnatin ta sauke nauyin da al'ummar jihar Kano suka ɗora mata.
Da yake Honorable Sale Kala Kawo ya shigo da mu zauren baiwa gwamnatin jihar Kano shawarar gyara kayanka. Ita ma ƙungiyar matasan Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Alasan Haruna Ɗanbatta na ganin baikin tsarin da hukumar ilimi take yi na hana 'yan mata tafiya gida da wuri bayan an tashi daga makaranta da sunan wani abu da suke kira prep, wanda ya ce hakan ya saba wa koyarwar addinin Musulunci.
Mai girma gwamna, ƙungiyar matasan Kano da al'ummar jihar Kano suna ƙara kawo kukansu gabanka akan wannan tsari da ake yi na prep a Science and Technical School Board ta 'yan mata, wanda sun tashi da makaranta ƙarfe 1:50 sai a ce ba za su tafi gida ba sai ƙarfe 4 daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis, ana cewa wai ana yin prep. Wannan kuma muna ganin tsari ne wanda ya saba da addinin musulunci mu, domin 'ya'yanmu ba sa samun dama su je makarantar Islamiyya. Daidai cewa ba gwamnatin ka ce ta fara wannan abu ba, wajen shekara 20 ana yi, mu mun sani cewa kai musulmin gwamna ne wanda za ka kawo tsari kuma da gyara a wannan shiri. Daidai cewa Honorable Commissioner na ilimi, wato Umar Haruna Dogo, ya kira ni a waya, kuma mun zauna da Executive Secretary na Science and Technical School Board, sun nuna mana cewa wannan abu ya fi ƙarfin su, yana ƙarƙashin Council of Education, wanda mun sani cewa wannan council yana ƙarƙashin ka. Don Allah a kawo gyara abun nan. Magana ta biyu shine muna so mu kai karar wani kamfani na OP ga wannan sabon kwamiti da kafa na Federal Character. Da kamfanin ne ya tashi zuwa Kano sai ya ɗebo ma'aikatansa daga kudu, musamman a Lagos, ya to da sunan Kano. Mun bincika sunayen ma'aikatan wannan kamfani, mun gani cewa asalin jihar Kano ba su kai mutum 10 ba. Don haka muna so wannan kamfani a sa shi a gaba, a je a bincike shi, a tabbatar cewa 'yan asalin jihar Kano sun samu shiga wannan kamfani domin samun aiki, inda a kudu ne ba za a zo a yi musu irin wannan hawan karan tsaye su yadda da shi ba. Amma mu a nan Kano kowa sai zo ya mana abin da ya ga dama. Don haka muke sanar da hukumomi su yi abin da ya kamata domin kar matasan jihar Kano su fusata akan irin waɗannan abubuwa.
Kammala kalaman Kwamarar Alasan Haruna Ɗanbatta ke da wuya. Shi ma Lawan Bakanike ya shigo da wani kira ga madugun Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan ya kamata ya yi ƙoƙarin shigo da wasu jigajigan 'yan siyasa na ƙasar nan cikin tafiyarsa domin su taya shi gyaran Najeriya.
Madugun ɗari kan Kwankwasiya, ina faɗa ma ka jawo mana Goodluck Ebele mai nasara, ka jawo mana El Rufa'i, ka jawo mana Peter Obi, sannan ka jawo mana Atiku.
Ya za a jawo su?
Jam'iyyar mu ta NNPP mana, ka jawo mana su su dawo, saboda wannan tafiya mun fuskanci APC fa azaba take ba mu a Najeriya.
Amma NNPP wace daga ciki, mai littafi ko mai kayan marmari?
Mai littafi, ai mu mun je mun gama sai ta komai. Madugun ɗari kan Kwankwasiya, kai zaka zo fa ka gyara mana Najeriya.
Wai dama akwai mai littafi a sama ne?
Ai mai littafi shine jam'iyyar mu ta NNPP. Da fa ku tuna lokacin mulkin Goodluck muna siyan shinkafa 200, amma yanzu 4,000 muke siyan kwano guda. Lokacin mulkin Goodluck muna siyan taliya naira 60, amma yanzu taliya 1,150 muke siya. Lokacin mulkin Goodluck muna siyan dawa naira 100, yanzu abin da muke siyan dawa 3,500. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Madugun ɗari Kwankwasiya, ka kawo mana tallafi, ka zo ka riƙe mana Najeriya.
Shi madugun da kuke magana, ai ana ganin da shi aka taru lokacin da watakila aka ajiye shi kansa wancan Goodluck ɗin da kuke magana.
Da shi aka taru aka agajiye, amma fa yanzu mun gano gaskiya, saboda haka sai an Mun yi bincike, amma dai yanzu mun fuskanci yan APC nan so suke fa sai sun karya ƙasar nan fa.
Da ba ku bincike ba kenan lokacin.
In Allah ya da madugun ɗari Kwankwasiya, kai zaka zo ka gyara mana Najeriya ta dawo fa yau.
Ta ina zai gyara Najeriya bayan ana ganin rikice-rikicen da ke jihar Kano shi kaɗai ma ya kasa magance?
Mu ba mu da wani rikici a jihar Kano da kake gani. Mun riga mun gama sai ta komai. Lawan Bakani ke ciro ma fa yana nan a jam'iyyar NNPP. Ni ma fa a tawo a taimake ni da idan rahama.
Sai dai a daidai lokacin da Lawan Bakani ke ciro mawa ke neman Madugu ya shigo da wasu manyan 'yan siyasa cikin tafiyarsa. Shi kuma Ibrahim Ara Getso bayyana cewa yake yi nan da ɗan lokaci kankani za su karɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a gidan siyasar Sanata Barau Jibrin Maliya.
Dan gawa Musa Gosu Barau ba Barau ba ne ba, ba kan da ma'aikata ba. Yara in taka ba birki tukuna idan ka kuma ka kotu, wallahi tallahi ka ƙara taɓa talaka bar dubu ni da kai da mu buga da kai.
Me yayi zafi haka?
Sai Barau ya raba babura, ya raba da motoci, ina ruwanka? Jam'iyyar kai ta yi ba jam'iyyar mai kan gwada ake ba.
Bai raba ba ne?
Ina ruwan Ai ba mu karɓe shi ba, na ga maka.
ma yaban ku yayi?
Yaje Abba jira jira ya bashi mota, yana ta yawa ƙasa, ba shi da mota bai da komai, ba za mu karɓe shi ba din Allah. Bari in ga ma malam tukun ladan alamani zai tukun ga wai kuma APC, wallahi ba za mu karɓe shi, na ga maka.
Ku jam'iyyar ku ba ta karɓar baki?
Akan me za mu karɓe shi? Ya ce amana, ya ci mana mutunci, ba za mu karɓe shi ba, na gaya maka. Ai jam'iyya mai kawo gwari sunan ta ta mutu ba a yanta. Ban jira kuma Madugu shi ma karɓe, za mu karɓi gidan Barau Allah da.
Me yasa za ku karɓi Madugu amma su ba za ku karɓe su ba?
Wula ta yi mai yawa, na gaya maka. Hawan jina ka kama mutane, na gaya maka. Za mu karɓe shi. Kwankwata ya sani cewa za mu karɓe shi mu kai gurin Barau. Saura wannan matar ayin jafarin bidan mafin amana da ta bala. Wallahi ni da karɓe ta bala. Ba ku ko a cin fade kuma mai kabar maraka shekara 4 Abba gida gida da atifa Abba ɗaci ɗaci ya sauka ya gama ya handi ƙofa gurin Sanata Barau Jibrin.
Duk irin aikin da yake wa al'umma kana zaka ce shekara 4 kawai zai yi?
Wani aiki? Mi ban ga wani aiki, na gaya maka. Ai Barau kawai na gaya maka. Kaga asibiti da makarantu, Allah ya ma albarka ce kai gwamna insha Allah. Ni da ma APC ne ko Abba dai neme ni ba na buƙata komai a gurin sa ba, na gaya maka. Kuma dan Muhammadu Rasulullahi akan gaban Abba Bice a cikin garin Abuja, na gaya maka.
Ibrahim Ara Getso daga gidan Sanata Barau kenan. Da wannan kuma bari shirin ya karkata akalarsa zuwa ƙaramar hukumar Dala, inda muka jo Yusuf Inuwa allakabin Kawu Ode na mai da martani ga masu cewa Hajjiya Debi Sale ba 'yar asalin mazaɓarsu ba ce.
Ni a matsayina na Kawo Odiyo, kowa ya san ni tun daga 99 nake Kwankwasiya, kuma esco ne ni a yanzu. Cewa ake wai Hajiya Bebi Sale Ita ake cewa ba yar Diramin Iya bace, to mu muna faɗa mu ne haifaffen Diramin Iya, ita ma haifaffiyar Diramin Iya ce. Kuma ni ne ciyaman na chapter na jam'iyyar NNPP tun PDP ta farko 99 har yanzu muke tare da Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka yar unguwa ce, haifaffiyar unguwa ce da yayyanta muke makaranta. Saboda kada wani ko wata ya ƙara ce mana cewar bebi ba yar Diramin Iya bace, wannan maganar babu. In so kuke mu ba ko aranta wallahi ba mu iya ba ku ba. Ballantana ma ku ce wai ba irin unguwa bace, haifaffiyar unguwa ce, irin unguwa ce. Kuma duk wanda yake Kwankwasiya daga zuwa nan tambaya ba wanda bai san da ba.
A daidai lokacin da Kawu Ode ke sanya rigar kariya ga Hajiya da Bisale, shi ma Honorable Sunusi Kata Madobi zuwa ya da martani ga masu yi musu bita da kulli saboda canjin shekar da suka yi zuwa jam'iyyar NNPP. Har ma ya ƙara da cewa shi fa cikakken ɗan asalin garin Madobi ne.
Rabi injiniya ɗan ƙaramar hukumar Madobi ne. Abba Kabiru Yusuf gwamnan Kana wanda ya taimaki talakawan jihar Kano, ya taimake mu kansiloli, ya ban mu na Ganduje, zai ba mu haƙin mu, amma ba za mu yarda 'yancin mutunci ba. 'Yan jam'iyyar can mai alaman yunwa, 'yan APC can, ko babba ko yaro ko aike ko sako, wallahi duk wanda ya ci mutuncin jam'iyyar nan, ya ci mutuncin injiniya Rabi'u Kwankwaso, ko ya gaya mana bakan magana, ko ya gaya Abba gida gida, zai gan mu kuma zai ji mu.
Ku yanzu kun gano cewa kenan mahimmancin su Kwankwason ga misali a ƙaramar hukumar.
Kai kala ina son gaya ma, baka da jaha, baka da local government, babu abin da ya haɗa ka da Madari. Madari ba ɗan ƙaramar hukumar ka ba ne. Kai ina so in gaya ma Alhaji na goda, ka kauce, ba ruwanka da faɗin nan. Tunda na ji ka sha ƙoni kana na goda iya ɗaukar ramamme, iya ɗaukar ƙosashe, to ni ƙosashe ne. Ka daina habaici, ba ɗan Jiga ba ne ni, ba ɗan mai gatar ba ne ni, ba ɗan Nijar ba ne, ɗan Madobi local government ne. Kai Madari, tunda nake da kai, me ya raba ka da akawu ne? Kai kala ba ɗan gidan Abdullahi Abbas ba ne, me ya raba ka da Abdullahi Abbas? Ne abin da ya raba da Musa kan kuɗin kansiloli ne na jihar Kano wanda Ganduje ya halakas. Musa ya nuna ransa ya ɓaci, baya so in magana akan haka, na rabu da tafiyarsa ba kan wani abu ba.
Sunusi Kata, me ya kawo wannan gorin siyasa?
Wallahi kala tun da ka sai rigimar nan ka saye ta Madari, na sai wannan faɗan za mu buga da kai. Ba wata alfarma Madari da ka isa ka ce kayi mana APC. A Kano aka zaɓe ka, ɗan majalisar jiha ne, amma kun tare a Abuja kuna cin kayan mu na Tinubu da muka zaɓa. Kuma wannan yaro kala wanda baka da mazaɓa, baka da local government, baka da jiha.
Rufe bakin Honorable Sunusi Kata Madobi ke da wuya. Shi ma Abdul Jami'an Katsari ya shigo da wani batun da ke da alaƙa da wancan batun da Honorable Katan ya yi a baya.
Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya taimaki ilimi, ya taimaki harkar ruwan sha, ya taimaki al'ummar jihar Kano, ya taimaki mata da matasa da yara. Alhamdulillah, yau mun zo da tambaya. Idan mutanen Madari suna nan, su muke buƙata su zo su amsa mana wa'annan tambayoyi ba. Madari muke buƙata ya zo da kansa ya amsa wa'annan tambayoyi. Akwai mutane wa'anda suka taimake shi, suka bashi aikin yi a lokacin da ya zo daga Kaduna wajen bumburutunsa da motarsa tana hayaki a mazaɓar Tanagar. Akwai Alhaji Dan Tsoho Tanagar, ya taimake ka. Dan Tsoho Tanagar ya taimake ka. Ma'azu Warawa ya taimake ka, baka taimake shi ba. Rabi Sabitu Gogen tsohon dan majalisa ya taimake ka, baka taimake shi ba. Ya Haya yan Dalla ya taimake ka Madari, baka taimake shi ba. Akwai Sarki Audu, mafarauci ne, madauki sanda, baka taimake shi ba. Akwai Kura Dan Wundi ya taimake ka, sun tsare maka akwatu amma baka taimake su ba. Akwai Sule Sale tsohon kansilan Gogen, akwai Dan Litibiris chairman na mazaɓar Gogen, akwai Bashar Final a mazaɓar Gogen. Dukkan wayannan mutanen baka taimake su ba. Sannan Madari ka taimaki harkar ilimi, a wani guri ka gina makaranta a karamar hukumar Warawa?
Waɗancan mutanen ta aka kasan bai taimake su ba.
Ai tambaya muke yi, ya zo ya ba mu amsa. Sannan a karamar hukumar Wara akwai wani gari ana ce masa Token. A wannan garin a kusa da nan ibtila'i na ruwa ya samu mutanen Laraba, Kwankwasa ya ɗauko su ya zo ya gina musu gidaje. Yau Labaran a wannan gurin akwai matsalar ruwan sha. Ka je kai sau nawa ka taɓa tashi a majalisa ka kawo motion a taimaki karamar hukumar Wara? Sannan majalisar tarayya da kake kwaɗayin zaka tafi, ba fa Hausa ake yadda ake a jihar Kano ba. Idan mutum ya tashi ya turanci, watakila zaka tashi ka taɓa na gaban ka ka ce wai me ya ce, saboda magana ake ta yi ta turanci wanda yake da karatu mai zurfi.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kalaman na Abdul Jami'an Katsari shirin na yau ya kammala. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.